Allah ya gafarta masa. Waɗannan addu'o'i duka biyun nan ana iya a ruku'i ko a cikin sujada. Kuma kamar yadda na faɗa, a cikin ruku'i mafi kankanta uku ne, a sujada ma haka ne. Za ka yin uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11. Son samu in za ka iya kiyaye kirgen, an fi bukatan witiri, saboda inna Allaha witrun yuhibbul witra. Da haka an fi bukatan yin witiri fiye da shafa'i, insha Allah ta'ala. Na'am.
اللهم لك سجدت.
Allahumma laka sajadtu.
وبك آمنت.
Wa bika amantu.
ولك أسلمت.
Wa laka aslamtu.
سجد وجهي للذي خلقه.
Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu.
وصوره.
Wa sawwarahu.
وشق سمعه وبصره.
Wa shaqqa sam'ahu wa basarahu.
تبارك الله أحسن الخالقين.
Tabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Addu'a ta 44 a cikin sujada ana ce Allahumma laka sajadtu, ya Allah gare ka na yi sujada. Kaga a can a bayan ce Allahumma laka raka'atu, a nan kuma laka sajadtu, gare ka na yi sujada. Wa bika amantu, da kai Allah na yi imani. Wa laka aslamtu, zuwa gare ka na miƙa wuya. Sajada wajihi bi ma'ana wajihiya, fiskata ta yi sujada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya halicci fiska din, wa sawwarahu, ya surantar da fiska din bisa ga tsari mai kyau, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga na'urar ji wato kunne, wa basarahu, ya kuma tsaga ya sa na'urar gani. Tabarakallahu ahsanul khaliqina. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah tare da albarka da yawa, mafi inganci, mafi kyan masu halittu. Bi ma'ana in wannan iya kera wani abu a duniya, to lalle Allah shine ahsanul khaliqina. Babu wani abu wanda zai abin da Allah yayi. Allah yayi mutum dan adam, sai dai mutum mutum yanzu. Kuma a nan ma sai ya aiki da icen da Allah ya yi, ko ya gina da ƙasar da Allah ya halitta, ko ya aiki da ƙarfen da Allah ya halicce shi. Don haka Allah ya cancanci zama ahsanul khaliqina. Wannan hadisi shi ma yana cikin Muslim, juzu'i na farko, hadisi na 534 insha Allah ta'ala. Sai addu'a ta 45 insha Allah cikin addu'o'in sujada.
سبحان ذي الجبروت.
Subhana dhil jabarut.
والملكوت.
Wal malakut.
والكبرياء والعظمة.
Wal kibriya'i wal azama. Ana wannan ma mun faɗe ta a baya cikin addu'o'in ruku'i. Ana yin ta a ruku'i, ana yi a cikin sujada. Wannan duk mu kiyaye, an yi tarayya tsakanin ruku'i da sujada. Dan adam kawai sai dai zaɓi wanda yake buƙata ya gabatar a lokacin da yake buƙata. Subhana dhil jabarut, sarki ya tabbata ga ma'aboci jabarut, wato mai dole, mun fassara. Wal malakut, ma'aboci mulki. Wal kibriya, wanda yake da kasaita na girma. Wal azama, wanda kuma yake da girma na zati. Hadithin ya cikin Abu Dawud da kuma Ahmad bin Hanbal. Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya gafarta masa, ya inganta cikin Sahih Abi Dawud, juz'in farko, hadithin 166 insha Allah ta'ala. Na'am, addu'a na 46.
اللهم اغفر لي ذنبي كله.
Allahumma ghfir li dhanbi kulla.
دقه وجله.
Diqqahu wa jillahu.
وأوله وآخره.
Wa awwalahu wa akhirahu.
وعلانيته وسره.
Wa alaniyatahu wa sirrahu. Ana ƙara da Allahumma ghfir li dhanbi kulla, ya Allah ka gafarta min zunubaina gaba ɗayansu ya Allah. Dukkahu, ‘yan ƙananan, wa jillahu, da manyan, ƙananan zunubai da manya. Duk ɗan adam, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Duk ɗan adam mai kuskure ne, mafi alkhairi shine mai tuba. Wa awwalahu, da farkon zunubaina, wa akhirahu, da ƙarshe, wa alaniyatahu, da zunuban da suka bayyana, wa sirrahu, da wanda suka buya. Ya Allah, duk ina mika kokon bara, ina roƙon ka gafarta mini. Wannan iya cikin juzuyin farko, hadisin 350 insha Allah ta'ala. Wannan addu'a ita ma ana yi cikin sujada, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, duk da yadda ya sauka kamar yadda muka ambata a baya insha Allah ta'ala. Na'am, sai addu'a ta ƙarshe a cikin addu'o'in sujada ta 47 insha Allah.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik.
وبمعافاتك من عقوبتك.
Wa bi mu'afatika min uqubatik.
وأعوذ بك منك.
Wa a'udhu bika minka.
لا أحصي ثناء عليك.
La uhsi thana'an alayk.
أنت كما أثنيت على نفسك.
Anta kama athnayta ala nafsik. Ana ƙara da Allahumma inni a'udhu, ya Allah ni ina neman tsari, biridaka, da yaddarka, min sakhatika, daga fushinka.
Ina aiki da yardarka, ina roƙonka don yardarka, ka kare ni daga fushinka. Ka ji iya addu'a. Yadda da ita ake neman kariya daga fushi, don ita ce kishiyarta. Wa bi mu'afatika min uqubatika, ina kuma aiki da afuwarka da yafiyanka, ina neman kariya daga uqubarka, wato azabarka. Wa a'udhu bika minka, ya Allah, ina neman tsarinka, ka tsare ni, minka, daga gare ka. Bi ma'ana ina neman Allah ka tsare ni daga abin da ke wajenka na azaba. Shine a'udhu bika minka, ina roƙonka kai Allah ka kare ni daga abin da ke wurinka na wahala ko na azaba. La uhsi sana'an alaik, Allah ba zan iya kirge yabo a gare ka ba, duk yabon da zan yi ba zan iya kididdige yabo gare ka ba. Anta kai kama afnaita ala nafsika, kamar yadda kai bi kanka. Ya Allah, duk yabo da zan yi, duk kokon bara da zan bi ka Allah, ba zan iya yabonka kamar yadda kai bi kanka ba. Ko akwai mai iyawa? Tunda ba zan iya yin yadda kai ba, to ya Allah, kawai na sallama abun gare ka, duk yabon da kake so na maka, shikenan, na amince da shi. Mafhum? Tayyib, insha Allah. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, juzi na farko, hadisin 352, insha Allah. Sai babi na 20.
دعاء الجلسة بين السجدتين.
Wato du'a'ul jilsa bayna sajadataini, addu'a da ake yi tsakanin sujada guda biyu. Bayan ka sa goshi a ƙasa ka yi sujada, idan ka miƙo ka dawo ka zauna, nan ma ana ƙara addu'a. Sai ka da ka nutsu, fiyayyen halitta in ya zauna ya nutsu har sai kowane ƙashi ya koma inda yake. Hatta yarji a kullu azmin ila mawdu'ihi, kowane ƙashi sai ya koma wajen sa ya daidaita. In ya zauna, zaman da zai addu'a gabanin kuma ya ƙara mai da goshinsa ƙasa dalilin ya sujada na biyu. Yana addu'a da ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i da Malam ya kawo mana guda biyu, insha Allah ta'ala.
رب اغفر لي.
Rabbi gifirli.
رب اغفر لي.
Rabbi gifirli. Yana iya cewa rabbi gifirli, rabbi gifirli. Ya mahalicci ka gafarta mini, ya mahalicci na ka gafarta mini. Wannan addu'a na cikin Sunan na Imamu Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a ta hakikin Sunan na Ibnu Majah da ya ce hadisi ne da yake sahihi a juz'i na farko, hadisin 148, insha Allah ta'ala. Don haka in ka da kan zaka ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, wannan ma mafi kankanta ne. Idan ka yi sama da haka zuwa biyar, bakwai, tara, 10 ko 101 ka maimaita rabbi gifirli, ba laifi ba ne, daidai ne. Waɗannan addu'o'i suna da muhimmanci. Ina nasiha zuwa ga 'yan uwana almajirai da ke iya yin limanci a wani lokaci, mu riƙa ƙoƙarin ganin muna ba wa mutane dama don a riƙa tsabbaka wannan. Akwai sallar da zaka iya bi, ba za ma ka iya rabin addu'a ba, za ka ga an bar wannan gaba din. Ka je gaba ba ka yi rabi ba an bari, sai ka rasa ya za ka yi. Ga tilawan addu'a ka sha, kana so ka more ka miƙa kokon bara ka kwashi lada, kuma an hana ka. So da ita sallan nan duk gaggawan mutum bayi da abin da zai da tafi ta. Ba wani abin da ɗan adam zai je in ya gama ta da ya fita. So da a tsaya a yi tan yadda ya dace shine imanin. Musamman irin waɗannan gabbai ana da gaggawa wajen ruku'i da kuma miƙiya bayan ruku'i, ba a daɗewa sai a tafi. Haka in an yi sujada ba a daɗewa, haka tsakanin sujada biyu ba a daɗewa. Ba kowa za ka iya samu ka bi sallah ka yi waɗannan addu'o'i a nutsa ka gama ba. Sai a riƙa iya ƙoƙari. Limamai kun ji ko? Eh? An ji ko? Ce an yi insha Allah. A riƙa kyautatawa. Rabbi gifirli, rabbi gifirli. Ya Allah ka gafarta mini, ya Allah ka gafarta mini. Wannan hadisi ingantacce ne, ko ka faɗa sau biyu, ko uku, ko huɗu, ko biyar, ko shida, ko bakwai, ko takwas, ko tara, ko 10. Son samu shi ma witiri aka fi so. Amma dai a nan wurin ya fi maimaita yin kafa biyu idan ya tashi in zai takaita. Rabbi gifirli, rabbi gifirli. To mafi kankanta duk gaggawa ka faɗi wannan ƙwaya biyu gabanin ka wuce, duk gaggawa da kake. Na'am, sai addu'a ta biyu ta ƙarshe a tsakanin sujada din insha Allah.
اللهم اغفر لي.
Allahumma gafirli.
وارحمني.
Warhamni.
واهدني.
Wahdini.
واجبرني.
Wajibirni.
وعافني.
Wa'afini.
وارزقني.
Warzuquni.
وارفعني.
Warfa'ani. Wannan hadisi shi ma Ibnu Majah rahimahullah kawo, Sheikh Muhammad Nasir Taqiqi da ya kawo shi a juzu'i na farko hadisin 148 cewa hadisi ne ingantacce. Sannan ashabu sunan sun kawo banda Imamun Nasa'i, wato Abu Dawud da Tirmidhi, Ibnu Majah duk sun kawo hadisi din. Ka iya cewa Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mini.
Warhamni, ya Allah ka min rahama. Wahadini, ya Allah ka shirye ni. Wajburni, ya Allah ka mun ijibari. Me ijibari? Mun masara baya. Eh, dole maka masara anan ko me wajibirni? Ka tilasta da me? A ka'ida jabara shine tilasta, amma malaman hadisi suka ce a hadisi a nan wurin a jabara ba tilasta ba ne, shine ka wadata ni. Wadata kuma, asalin wadata a musulunci ita ce wadatar zuci. Innal ghina ghinan nafs. Babu wadata a duniya ta kai wadatan zuci. Duk wanda ya fi ka kuɗi ya fi bukatan kuɗi. Wani idan ka gaya neman kuɗi sai ka rasa ina zai kai kuɗin. Tun ba a haife ka ba yake nema, kuma ya tara, ya zauna ya ci bai samu ba, har ya mutu kuma ba zai ci ba. Musamman a yanzu irin Najeriya da corruption yayi yawa. Idan ka ga yadda ake barna, wani lokaci ake satan dukiya, wallahi al'azim sai ka ɗauka mutane ba su amince akwai ran tashin kiyama ba, sai yan kaɗan da Allah ya kare. Before ka ga mutum ɗaya da Allah ya kare, sai ka ga 9 zuwa 10 na banza. Mutum da ba damuwarsa ne wai halal ko haram ba, a'a, zai samu, eh, shikenan zai abin da yake so. To Annabi yakan roki Allah ya wadata shi, amma ba arziki ne, wadatan zuci, kana'a. Idan mutum ya samu ya fi komai. Don Annabi ya ce ba abin da ke kosan dan adam a duniya sai ƙasa. In dai ba ƙasa ba, abin da zai koshe shi, babu abin da zai koshe shi. In ko ba haka ba, da wasu mutane a ƙasar nan, wasu tsofin shugabanni bai dace ga suna neman mulki ba. Amma za ka ga mutum ya yi mulkin har ya gaji, in ya gama kuma sai sake nemo wata kujera zai tafi mulki. Wani ya yi ya rasa yadda zai yi, ya gama tenuwan sai buga can ba yadda zai, a buga can ba yadda mutum zai yi, sai ya ga mutum bayan ya gama kuma zai dawo nemi na ƙasa. Me dalili? Wai nemi kuɗi. Kuma wanda ya tarin bai zauna ya ci ba, kuma har ya mutu ba zai ci ba, kuma zai je gaba ga Allah ya bayani a filin kiyama. To shi sa asali wadata shine kana'a. Duk abin da Allah yake baka, in dai ka takura kanka ka ɗauka ya ishe ka, sai Allah ya wadatar da kai. Matukar nema kake, ba mutuwan zuciya bane. In ko buri ne, to ba zai ishe ka ba. In aka baka duk arzikin Najeriya, ba zai ishe ka ba, saboda waɗanda suka fi kowa kuɗi sun fi kuma mafiya yawan mutane neman kuɗin. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka ya Allah ka azurta ni, ko ka wadata ni zan ce, ba azurtawa ba. Wa afini kuma ya Allah ka mini afuwa. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Wa afini, ya Allah ka bani lafiya. Warzuquni, ya Allah ka azurta ni. Warfa'ani, ya Allah ka ɗaukaka ni. Annabi da kansa yakan roki Allah ya ɗaukaka shi. Ita ɗaukaka ba wayan mutum bane, ta wane ne? Ta Allah ne. Idan kai addu'a Allah ya ɗaukaka ka, ba laifi bane, amma kuma kada ka waye gari baka samu ɗaukaka ba da kanka kace kai maɗaukaki ne. Wannan kuma shine girman kai. Babu abin da ya kai mutum ya hau kujerar ɗaukaka ko bai kai ɗin ba. Shi yasa idan mutum son girma ya kama shi, to ya shiga uku. Duk abin da yake ji yana ga bai yi ba, burinsa kawai a ce ya girma, ya kai kaza kaza, wannan kuma halaka ne. Babban ɗaukaka shine cikin biyayya zuwa ga Allah. Allah ya saka cikin salihan bayi, ku ne as-sabiquna al-awwaluna, a sahun farko na salihan bayin Allah ku ne. Wanda Allah ya so, Allah yakan ɗaukaka shi. Wanda Allah ya ƙi, Allah yana me? Yana kunyata shi. Don haka wannan ka'ida, ɗaukaka ta Allah ce. Idan Allah ya ɗaukaka ka, to gode masa, kar ka tsaya ka butulce. In ka tsaya butulcewa kuma, shikenan sai Allah ya walakantar da mutum. Allah ya kare mu daga walakanci. So haka wannan shine ka'ida, ɗaukaka dukkaninta ta Allah ne. Fa innal izzata lillahi jami'an. Dukkan ɗaukaka ta Allah ne. Idan Allah ya ɗaukaka ka, sai ka kaskantar da kanka, sai ya ƙara ma ɗaukaka da. Shi yasa shugabanni da suka fi kowa kaskantar da kai, za ka ga sun fi kowa farin jini da kuma karbuwa a wajen jama'a. Wanda suka fi kowa girman kai, Allah ya fi kunyatar da su. So haka idan Allah ya ɗaukaka ka da ilimi ne, a'a ilimin addini, a'a ilimin zamani, a'a kujerar mulki ne, a'a dukiya ne, kowanne ne, bayan ya ɗaukaka ka san yayi, to kaskantar da kanka, sai ya ƙara ma ɗaukaka. Kai ka ɗauka ba kowa bane. Annabi duba matsayinsa, ba ɗaukaki, amma yakan hau jaki yayi yawo. Me dalili? Ya san fa a duniya ba kamar sa, amma kas tawadu'u yasa kuma ya hau jaki yake yawo. Wanda idan yana buƙatan jaki na zinare ko dokin zinare, sahabbai suna da dukiyar da za a masa cikin minti 1 da ikon Allah. Amma sai haƙuri na iya hawa wannan. Wata ran ya hau raƙumi, wata ran ya hau doki, yau ya hau mai tsada, gobe ya hau mai araha, jibi ya saka riga mai tsada, gata ya saka mai araha. Me dalili? Ya nuna cewa rayuwar kowane irin hali za a iya Tabbata a cikinta kuma za a iya gode wa Allah a ciki. In kana cikin wadata ko yalwa, ka riƙa kwatanta abu na kaskanci da na kuncin rayuwa, saboda wata ran za ka yi dawowa wurin. Haka kawai kana da mota sai a ganka da keke, kana tsammanin wata ran za a zo a hau keken. Dan Allah yake hukunci. Kwado wai ya juya ji shi a ruwan zafi. To nan shi ne, ba fata kake ba, amma dai lalle a matsayinka na mai imani ka san komai na iya faruwa gare ka. Mafhum? Tayyib. Na'am.
دعاء سجود التلاوة.
Du'a sujudi tilawa, addu'a da ake yi a lokacin tilawa. Me ake nufi da tilawa? Tilawan Qur'ani. Idan mutum yana karanta Qur'ani, akwai addu'o'i da ake yin an zo wuraren sujada insha Allah ta'ala. Ana yin addu'o'i ɗayan biyun nan. Muna kuma karatu a Masjidil Qur'an ne ko? Don haka duk ɗaliban Qur'ani wanda bai haddace ba sai haddace, kuma kowa ma sai haddace akalla ƙwaya ɗaya. In mutum zai haddace duka biyu kuma, wannan shi ya fi dacewa. Na'am, addu'a ta 50.
سجد وجهي للذي خلقه.
Sajada wajhiya lilladhi khalaqahu.
قوته.
Bihaulihi wa quwwatihi.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Idan mutum ya karanta ayar sujada, kamar yadda hadisin ya kawo cikin Sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah da Musnad na Imam Muhammad da Imam Hakim, wanda Imam Zahabi Allah ya gafarta masa ya inganta hadisi din. In mutum yana karanta Qur'ani ya zo wajen sujada, sai ya sa goshinsa a ƙasa, sai ya ce: sajada wajhiya lilladhi khalaqahu, goshina, fiskata ta yi sujada ga wanda ya halicce ta. Wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga jina, wa basarahu, ya tsaga ganina, bi haulihi, da dabararsa, wa quwwatihi, da karfinsa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Yabo, ɗaukaka da albarka duka sun tabbata ga Allah wanda yake mafi kyan masu iya halitta, wato mafi iya halittar masu halitta. Wannan ita ce addu'a da ake karantawa in an iso wuraren sujada. Duk inda mutum yake karanta Qur'ani ya zo a cikin sujada, musamman Qur'ani bugun Madina da kuma sauran bugu da ke kama da shi, ana saka alaman wani abu kamar minaret na masallaci a gaban ayar da ake sujada. Before a saka namban ayan, sai a ɗanyi wani abu haka mai kama da minaret haka ɗan, sai a saka a gefe a Ƙur'anin, sai a rubuta as-sajada, wato sai a nuna maka alama a daidai muhallin da yasa zaka sujada, sai a ja wani layi a kan wurin, dogon layi haka. A wani bugu a ja ko baki, a wani wuri a ja ko ja ko wani kala mai kama da haka. Wuraren muna masallacin Qur'ani, bari mu dan gwada ko jarba. Wuraren sujada nawa ne a Qur'ani? Sha nawa? Dan uwa ya ce 15. Ustaz ba? 15. A fahimtar malamai na biyu shine 15, a fahimta na farko 14 ne. A wanda yake ga 14 ne, Ibnu Hazm rahimahullah cikin Al-Muhalla shi ya ce 14 ne, saboda akwai sura ɗaya mai guda biyu, sai ya ce ɗaya ake ɗauka, ba a ɗaukan na biyu, sai irga akan 14 ne. Dalilin wannan sai ya zama 14. Amma fahimtar malamai irin Ibnu Qudama, malamin Sheikhul Islam cikin Al-Mughni, da sauran malamai suna ga guda 15 ne. Bayan nan ka'idan sujada ɗin za ka iya yi ko da babu alwala. Amma Ibnu Qudama fahimtarsa cikin Almughni a nan kuma ya ce dole sai da alwala, kuma dole sai an fuskanci alƙibla. Har ya ce ba mu san, la na'lamu khilafan fi zalika, ba mu san saɓani akan haka ba. Amma kauli rajihi da ya fi tabbata gaskiya, ko babu alwala na iya yi, kuma ko ba fuskantar alƙibla aka ba za a iya yi. Amma wanda ya fuskanci alƙibla ya fi dacewa da falala. Haka wanda ya da alwala kuma ya fi dacewa da falala fiye da wanda bai da alwala. Wannan fatawa ita ce rajihar fatawa, ka ce ko ba Allah za ka iya yi, kuma ko da wani ɓangare ba alƙibla ba ne, kuma ko da suturar da ke jikinka bai rufe dukkan jiki ba, za ka iya yi. Wannan ita ce fatawa ta Shekul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa. Ita ce fatawa ta Sheikh Bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 11. Ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin littafin sana Ash-Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni. Ita ce kuma fatawa ta Sheikh Nasiru Sa'ad, malamin sa, rahimahullahu ta'ala. Duka waɗannan malamai sun yi tarayya kan ko babu alwala za a iya yi. Amma ga wanda yake da alwala yake karanta Qur'ani, wannan iya da kyau saboda girmama Qur'ani ne, kuma ya cancanci a girmama shi, amma ba wajibi ba ne. Wanda ya juya ya fuskanci alƙibla ya yi kyau haka sosai, saboda alƙibla din ba inda ya kai ta daraja. Amma in aka yi wani wuri ba alƙibla ba laifi ba ne, amma wanda ya alƙibla din ya fi dacewa da ikon Allah. Wuraren guda 15, akwai mai iya irga mun surori 15 din? Wannan zai bata mana lokacin, na ga mu wuce kawai ko a tsaya don a irga.
A irga surorin ko a wuce? Ko kun rabu biyu, a rama ne kaza ba irga ko a wuce surorin? Eh, bismillah, irga mana su mu ji ko za su zo. Ka fara daga sama. Araf biyu, uku, hudu, biyar, kai karasa daga inda ya tsaya. Ya tsaya akan biyar ko? Akwai hajji guda biyu, bakwai, takwas, tara, 10. Ka tsallake ɗaya kai ma, ina ga an yi tsallake. Yawwa, to 11 ka dawo. Shikenan, ka dawo da nasa wanda ya tsallake ɗaya. A ya kira. Na'am, na'am. Eh, ina ga sun zo. Arama, ba laifi ka ɗauko mana ayoyin kaito. Ɗauko, ka fara da Araf ɗin. Training ne, ba laifi, karatu ne shi ma. Ka ɗauko aya ta ƙarshe a cikin Araf, innal ladina inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Jazakumullahu khaira. Sai kuma cikin Ra'adi din, walillahi yasjudu man fis samawati.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Sai kuma da ikon Allah ka matsa gaba cikin Nahalin ko?
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Za ka ƙara aya ɗaya gaba kafin a yi sujada da ta tajaf.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Ya khafuna ko?
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ku riƙa irga mana ko za su zo su. Sai na huɗu a cikin Isra'i can ƙarshe, kul aminu bihi aw la tu'minu.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Wa yaquluna subhana rabbina.
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakhruna lil adhqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Anan ake sujada. Mun samu nawa kenan? Kuna irga bana ji. An samu guda huɗu insha Allah ta'ala. Sai kuma na cikin Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Na'am.
إذا يتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
An samu na biyar kenan cikin Isra ko a cikin Maryam. Sai na shida da na bakwai suna cikin Suratul Hajji.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب
وكثير من الناس.
من كثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء.
Ɗan gari a Ƙur'ani kenan. Ɗauko ta biyu a cikin hajjin, ta bakwai kenan.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ɗan gari a Ƙur'ani. Ɗauko ta takwas cikin Furqan kenan ko? Wa idza qila lahum usjudu lirrahman ko?
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Jazakumullahu khairan. An samu na Furqan, ya zama nawa kenan? Ya zama na takwas. Saura na tara, ina kenan? Shine sai a shiga kuma cikin Suratul Naml da ikon Allah. Wajadtuha wa qauma, ko kuma ka je ka kan ayar kawai. Alla tasjudu lillahi alladhi.
ألا تسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
A nan za a yi sujada. Mun samu nawa? Mun samu tara. Sai na gaba cikin Suratul Sajada kenan ko? Shine na 10. Inna ma yu'minu bi ayatina alladhina.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Mun samu nawa? Sai 11 cikin Suratul Sad. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
A nan za a yi sujada. Mun samu nawa kenan? 11. Sai kuma na 12 a ran cikin Fussilat. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wa shamsu wal qamar.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
La tasjudu.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Mun samu nawa? 13 cikin Suratul Najmi, aya ta ƙarshe kenan.
واسجدوا لله واعبدوه.
Mun samu nawa? Mun samu 13. Sai na 14 insha Allah ta'ala cikin Suratul Inshiqaq.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Sai ta ƙarshe cikin Suratul Alaq, aya ta ƙarshe Alaq din.
ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية.
Kalla.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Aran ma ka mana 15. Ya kawo mana duka 15. Ai ya cancanci yabo ko? Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja gare ka ba hujja a kanka ba dan mu gaba da waɗannan su ne guda 15 da in an zo kana karanta Qur'ani, in ka zo kan sai ka tsaya ka sa goshinka a ƙasa ka ce sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Aran ma cancanci yabo ko? Sai addu'a ta 51 ta biyu a babin da ake karanta, ko kai wannan ko kai ta biyun insha Allah. Na'am.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا.
اللهم اكتب لي بها عندك أجرا.
وضع عني بها وزرا.
وضع عني بها وزرا.
واجعلها لي عندك ذخرا.
Waj'alha li indaka dhukhran.
وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود.
وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. Wannan hadisi Imamu Tirmizi da Hakim, Allah ya gafarta musu, sun kawo, Imamu Zahabi ya inganta shi, cewa zaka ce Allahumma maktub li biha indaka ajran, ya Allah, da wannan sa goshi da na ya ƙasa ina karanta Qur'ani na sujada, ina so ka rubuta min lada aurenka. Wa da anni biha wizran, wa da ka kankare min kurakurina da wannan sujada. Waje alhali indaka zukuran, ka sanya min sujadan ta zama zukuran, wato wani tanadi, wani taska ne a wurinka gobe kiyama da zan samu. Wa taqabbalha minni, ka karɓi wannan sujada ga gare ni, kama taqabbaltaha, kamar da ka karɓa, min abdika, daga wurin bawanka Dawud, Dawud alaihi salam, cikin suratu Sat. Ayan karɓa ga ayat da aran ma ya karanta mana, wa zanna Dawud ana fana fasaka wa kharra raki'an wa anab. Sudaka kama taqabbaltaha min abdika Dawud alaihi salam. Sudaka ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i guda biyu ana karanta lokacin da aka saka goshi a ƙasa, insha Allahu ta'ala. Sai babi na 22 shine at-tashahhud, magana akan tahiyya. Tahiyya ma na daga cikin azkar, dan daman ba aya bace a Qur'ani, ambato ne ga Allah, yabo ne ga Allah, da kuma mika kokon bara zuwa gare shi. An kira ta da sunan at-tashahhud, wato tahiyya, saboda a cikinta dukkaninta tun daga farko kambama Allah ake, ana kambama shi. Da aka zo wajen miƙa ƙoƙon bara aka yi, a ƙarshe sai aka zo kuma aka miƙa wa Allah, tabbatar da cewa shi ɗaya ne, annabin da ya turo an amince da shi. So kula ga wannan, a duk cikin saƙon ba abin da ya kai cewa ashhadu an la ilaha illallah. Kula ga wannan zaka ji sunanta at-tashahhud, saboda ka shaida Allah shi ɗaya ne. At-tashahhud bi ma'ana shaidawa da kadaituwan Allah da kuma annabci da manzancin annabi Manzo Muhammad, tsira da aminci tabbata a gare shi. Na.
التحيات لله.
At-tahiyyatu lillah.
والصلوات والطيبات.
Was-salawatu wat-tayyibat.
السلام عليك أيها النبي.
Assalamu alayka ayyuhan nabi.
ورحمة الله وبركاته.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام علينا.
Assalamu alaina.
وعلى عباد الله الصالحين.
Wa ala ibadillahi salihin.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Attahiyatu lillah, kalmar tahiyya asali shine gaisuwa, shine asalin ma'anan tahiyya. Amma a wannan wuri malamai suka ce shine miƙa wuya. In ka zo kana gaida mutum, ai ka miƙa masa wuya ne. So haka ba a fasara a shari'a ce gaisuwa, sai dai a ce daɗaɗan miƙa wuya sun tabbata ga Allah. Ka miƙa zuwa ga kaɗaituwarsa, ka yi sallah, zakka, azumi, ka yi kaza kaza, duka don ka bi umarni ga Allah. Wasalawat, da kuma salloli a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, har da sallolin nafila. Wa tayyibat, da kuma dukkan daɗaɗan maganganu su ne at-tayyibat. Ilaihi yas'adul kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Don haka at-tayyibat su ne daɗaɗan kalmomi. Waɗannan azkar da muke karanta duk sun shiga ciki. Waɗannan duk sai aka kira su ana tabbatarwa duka lillahi ne. Na farkon attahiyat, miƙa wuya ga Allah, salloli ga Allah, kalma duk mai daɗi ga Allah ne. Sai aka ce assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, da rahamar Allah da albarkarsa. Mafhum? Tayyib. Na san a nan yawanci akwai kace na ce, shin a sallah za a ce assalamu alaika ne ko za a ce assalamu ala nabi? Akwai wanda suke ga za a ce assalamu alaika bisa ga fahimtar Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda. Har bayan rasuwar manzon Allah yakan hau mimbari yana karanta da tahiya, yana khutba ma na juma'a, sai ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Su suna ga za a ce assalamu alaika ne. Daga cikin su akwai irin Alu Bassam, yana da wannan fahimta cewa za a iya faɗan haka. Sheikh Ali Bassam abokin karatun Ibn Uthaymin ne rahimahullah. Sannan Ibn Uthaymin rahimahullah shi ma yana da wannan fahimta. Akwai ɓangare na biyu suna ga za a ce assalamu ala nabi ne, wanda a wurin mafiya yawan malaman da suka yi tatabbu na matsalan sosai sun fi ganin magana na biyu na ce assalamu ala nabi ya fi ƙarfi. Me dalili? Suka ce dalili Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce wanda suka ruwaito tahiyya, saboda tahiyya akwai riwaya kala kala, akwai tahiyya ta Aisha, akwai ta Umar, akwai ta Ibn Mas'ud da makamantansu.
To shi da ya zo ya ce muna cewa assalamu alaika war rasul baina zaharanaina, annabi yana gaba gare mu ne sai muna cewa assalamu alaika. Ya ce falamma da lokacin da aka ɗauki rayuwarsa sai muna cewa assalamu ala nabi, aminci ya tabbata ga annabi. Amma lokacin da muke cewa assalamu alaika, gashi gaba gare mu yana sa, sai mu ce assalamu alaika. Amma da ya bar duniya, Ibn Mas'ud Allah ya kara masa ya dace, sai muna cewa assalamu ala nabi. Bayan nan na biyu akwai matar fiyayyen halitta Aisha radiyallahu anha. An ji bayan wafatin fiyayyen halitta tana karantar da tahiyya. A cikin karantar da take sai tana cewa assalamu ala nabi. Aka tambaye ta me yasa kike haka? Ta ce haka za ullimna wa haka za nu'allim. Haka aka karantar da mu, mu ma haka muke karantarwa. In yana raye mu ci assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ya rasu mu ci assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ce assalamu alaika wa huwa baina zaharani, da gashi gaba gare mu. Amma da ya duniya sai mu ce assalamu ala nabi. Don ka ce assalamu alaika second person ne, to yana gaba gare ka. Amma lokacin da bai nan sai ka ce assalamu ala nabi, ya zama third person. So da wannan malamai da dama suke gani, irin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, su Salim Eid Al-Hilali, su Ali Hassan Ali Abdulhamid, su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, su Abu Muhammad Abdul Maqsud rahimahumullahu ta'ala wa hafizahumullahu ta'ala, su suna ga za a ce assalamu ala nabi ne yanzu ana tahiyya. Sai a ce attahiyatu lillah was salawat wat tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mafhum? Tayyib. Don haka assalamu ala nabi wa rahmatullah, da rahamar Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a kanmu. Mu suwa? Mu da muke sallah a nan ko mu da muke tare, wa ala ibadillahi salihin, da kuma akan dukkan bayan Allah salihai a ko ina suke, a raye ko kuma sun riga mu gidan gaskiya. Ashhadu, ina shaidawa, Allah ilaha illallah, babu abin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu, ina shaidawa, anna Muhammad, lalle Muhammad, abduhu, bawansa ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Wannan hadisi iya Bukhari tare da Fatihi, juzi na farko, hadisi na 13, yana Muslim, juzi na farko, hadisi 301. Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari shi ma da ya zo ya rinjaye da za a ce assalamu ala nabi ne. Shi ma abin da ya rinjayar kenan cikin Fathul Bari. Ga ɗaliban ilimi sa iya duba waɗannan takardu, za su samu ƙarin bayani a ciki insha Allah ta'ala. Na'am.
الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد.
Bayan an kammala tahiya, abin da ake yi kuma sai a yi addu'a ga annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kana tahiya kuma sai ka shiga cikin salati. Na yi bayanin falalan yi masa salati a baya. Salati mafi inganci shine salatin Ibrahimiyya. A duk duniya babu salati da ya tabbata daga bakin fiyayyen halitta aka turo mar sako, sahabbai suka karɓa suka yake da shi kamar salatin Ibrahimiyya. Shine abin da ya tabbata a sunna. Akwai wasu salati wanda Ibnu al-Qayyim rahimahullah ya kawo cikin Jala'ul Afham fi Fadl salati was salami ala khairil anam, wanda ba na Ibrahimiyya ba ne. Mafiya yawa malaman hadisi sun da'afa su. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آل محمد.
وعلى آل محمد.
كما صليت على إبراهيم.
كما صليت على إبراهيم.
وعلى آل إبراهيم.
وعلى آل إبراهيم.
إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد.
اللهم بارك على محمد.
وعلى آل محمد.
وعلى آل محمد.
كما باركت على إبراهيم.
كما باركت على إبراهيم.
وعلى آل إبراهيم.
وعلى آل إبراهيم.
إنك حميد مجيد.
إنك حميد مجيد. Wannan hadisi shi ma yana cikin Bukhari tare da Fathul Bari, juzi na 6, hadisin 408. Salati bayan an gama tahiyya, duk ma salatin da zaka yi inda annabi zaka yi, wannan shi yafi inganci, ko a sallah ne ko a wajen sallah, cewa Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka yi tsira ga Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Muhammad. Suwa iyalansa? Magana mafi inganci, matansa, ‘ya'yansa da dukkan Banu Hashim da Banul Muttalib. Wannan duk wanda ke cikin wannan zuriya din musulmi ya shiga cikin iyalan Muhammad. Wannan shine abin da ya fi tabbata. Don haka dukkan matansa iyalansa ne.
Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Akan matansa aka saukar da ayar ma gaba ɗayanta. Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Mafhum? Tayyib. Da haka kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai tsira ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Ibrahim. Da Muhammad da Ibrahim alaihim assalam, wa falala? Annabin mu yafi. Amma zaka ce kamar da kai wa Ibrahim. Malamai suka ce me dalili? Suka ce saboda kawai Ibrahim ya riga shi ne, kuma shi ma zuriyar Ibrahim ne. Ko ka fi babanka, ka girme, ka fi babanka matsayi ko ilimi a duniyance, still kai da ne. Wannan shine maganar. Annabin mu ya fi shi matsayi, amma har a yanzu ɗansa ne. Dan inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Aka ce yana cikin iyalan Ibrahim din dama. In ka bi isnadin sa, iya da alaka da Isma'il. Isma'il kuma daga wane ne? Daga Ibrahim ne. Tun daga idan ka fara ɗauka tun daga babansa zuwa ga Banu Hashim, zuwa ga Kinana, har zuwa ga Isma'il, har zuwa ga Ibrahim, da aka zuriyar ɗaya ce. Musa alayhi salam kuma yana bin ɓangaren Ishaq, Yaqub, shi ma har zuwa ƙarshe a nan yake. So haka shi ma dan uwansa ne. Wataƙila kai ma an kai sa aka bi, aka bi, aka bi, ku haɗu. In mutum bai sa ba kuma a kai shi gidan Abu Jahal. Da haka shi sa ka ce kama wa ala ali Ibrahim innaka, lalle kai, hamidun, wanda ka cancanci a maka godiya ne da yabo. Ma ma'ana majidun? Na na wato maɗaukaki da yake da wadatan da ba ta karewa. Allahumma barik ala Muhammad, Allah kai albarka ga Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da iyalan Ibrahim, innaka, lalle kai, hamidun, ka cancanci godiya, majidun, sannan kana da ɗaukaka da wadata da ba ta karewa, kuma ka cancanci yabo. Na'am.
اللهم صل على محمد.
Allahumma salli ala Muhammad.
وعلى أزواجه وذريته.
Wa ala azwajihi wa dhurriyyati.
كما صليت على آل إبراهيم.
Kama sallaita ala ali Ibrahim.
وبارك على محمد.
Wa barik ala Muhammad.
وعلى أزواجه وذريته.
Wa ala azwajihi wa dhurriyyati.
كما باركت على آل إبراهيم.
Kama barakta ala ali Ibrahim.
إنك حميد مجيد.
Innaka hamidun majid. Wannan yana cikin Bukhari tare da Fathul Bari, jizi na 6, hadithi na 407. Iya cikin Muslim, jizi na farko, hadisi na 306. Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai tsira ga Muhammad, wa ala azwajihi, da matansa, wa dhurriyyati, da 'ya'yansa. Matansa da 'ya'yansa su ne me? Alu Muhammad din. Kaga a nan wannan ya fassara wancan kenan. Saboda ba da ma kai maganan iyalan Annabi ka kori matansa da 'ya'yansa ciki, duk yadda kai suna ciki. Kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai ainihin tsira, ala ali Ibrahim, ga iyalan Ibrahim, wa barik ala Muhammad, ka sanya albarka ga Muhammad, wa ala azwajihi, haka zuwa ga iyalansa, matansa, wa dhurriyati, da zuriyarsa, 'ya'ya, kama barakta ala ali Ibrahima, kamar da kai albarka ga iyalan Ibrahima, innaka, lalle kai, hamidun, ka cancanci yabo, majidun, kana da ɗaukaka da kyauta da bata karewa. Wannan yana cikin Bukhari tare da Fati kamar yadda na ambata insha Allah ta'ala. Sai babi ɗaya daga cikin waɗannan salati guda biyu, a koda yaushe za mu iya ɗaukan ƙwaya ɗaya mu karanta a koda yaushe insha Allah ta'ala, idan muka yi a lokacin salati yayi. Tahiya siga kala kala ne, in ka haddace shi ma ana at-tanawwu, yau kai tahiyan Aisha, gobe kai na Ibn Mas'ud, jibi kai na Umar bin Khattab da makamantansu radiyallahu anhum. In salati ne haka zaka iya ɗaukan kowanne kai. Babi na 24.
الدعاء بعد التشهد الأخير قبل السلام.
Addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, addu'a da ake yi bayan an yi tahiya gabanin me? Gabanin ayi sallama a sallah. Akwai addu'a da ake yi bayan ka yi tahiya, ka yi salati, sannan kuma za ka yi addu'a. Akwai sigar addu'o'i da ake karantawa. Addu'o'in suna da yawa matuka da gaske, wanda akalla a littafin nan malam ya kawo kusan akalla zan iya cewa guda 10 na bayan tahiya. In ka haddace duka, in ka karanta duka ba laifi ba ne. In ka haddace ɗaya biyu ka karanta ba laifi ba ne. In ka haddace duka, yau kai wannan, in an jima kai wannan, an jima kai wannan, duka ba laifi ba ne, daidai ne a shari'a. Na'am.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr.
ومن عذاب جهنم.
Wa min azabi jahannam.
ومن فتنة المحيا والممات.
Wa min fitnatil mahya wal mamat.
ومن شر فتنة المسيح الدجال.
Wa min sharri fitnatil masihid dajjal. Wannan hadisi yana Bukhari juz'i na 2 hadisi 102, yana Muslim juz'i na farko hadisi 412. Wannan lafazin Muslim ne. Bayan an gama salatin Annabi a tahiyya sai a ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsarin ka daga azaban kabari, wa min azabi jahannam, da azabar jahannama, wa min fitnatil mahaya wal mamat, da kuma fitinar rayuwa da mutuwa, wa min fitnatil masihid dajjal, muna neman tsarin ka daga fitinar masihid dajjal. Saboda dalilin neman tsarin Allah daga fitinar dajjal yasa wasu malamai suna ga karanta wannan addu'a wajibi ne a sallah. Wasu malamai, ba duka ba, suna ga wajibi ne. Daga cikinsu akwai Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, shi yasa ya ce babul wujub, wujubul isti'aza min arba'in, dole ne ka nemi tsaron Allah daga waɗannan ababe guda hudun kana sallah. Yace dole ne. Ba kuma wannan magana da kaya faɗa ba. Akwai ɗalibin sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu mai suna Tawus, ya ce wata rana ya zo ya yi sallan isha, da ya koma sai da ɗansa ya je ya yi sallah, da ya koma sai Tawus ya tambaye shi, ya ce da kai tahiya ka nemi tsarin Allah daga waɗannan ababe guda huɗu, wannan addu'a kenan? Sai ya ce a'a. Sai ya ce je ka sake sallar ka, ba ta yi ba. Tilasta shi ya san da ya je sake sallah saboda ya yi sallah bai karanta wannan addu'a ba cikinta. Da wannan Sheikh Muhammad Nasir ya cewa wajibi ne a karanta ta. Dan safa Tawus ɗalibi Ibn Abbas ya ce sai ya sake sallar, ya ce sallar ba ta yi ba, sai ka sake ta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, neman tsarin Allah daga azaban kabari. Alqabr shine alhaya ba'da al-maut, rayuwar da ake bayan an mutu. Ko mutum yana ƙasa, ko zaki ya cinye, ko wuta ta kona, duk dai inda yake yana nan, to yana cikin alkabaru ne, ba sai ya shiga rami ba. Na farko kenan. Na biyu, wa min azabi jahannam, wutar jahannama tana nan. Hujja akwai rayuwa bayan an mutu ba je lahira ba shine wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ko kuma annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ba je lahira ba shi zaka ce wa yawmal qiyama, ranar kiyama za kai su wuta. Amma a yanzu fa annaru yu'raduna alaiha, ashe suna barzak kenan, shine alqabr. Sai na biyu, wa min azabi jahannam, ga nan wa ibadur rahman a ciki suna addu'a rabbana srif anna azaba jahannam. Wa min fitnatil mahaya wal mamat, akwai fitnar kuma rayuwa da mutuwa. Wattaqu fitnatan la tusibanna lallazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Sannan wa min sharri fitnatil masihid dajjal, muna neman tsari daga sharrin fitnar masihid dajjal. Ko a ce wa min sharri, ko a ce wa min fitnatil masihid dajjal, duk ya tabbata. Daga sharrin fitnar masihid dajjal ko kuma daga fitnar masihid dajjal. An kira dajjal da almasih saboda kalmar masih daga masaha ne, sharewa. Almasih ala wadani alfa'il, ma'ana shine wanda aka share idonsa ɗaya. Fasara ɗaya kenan, ido ɗaya yake da shi, na dama baya gani, na hagu ke gani. Fasara na biyu, almasih wanda aka goge albarka a rayuwarsa. Fasara na uku, almasih wanda aka goge gaskiya gare shi, don ya zo ya ce shi annabi ne kuma ƙarya ne. Ana kiran Isa alayhi salam da almasih. Mal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Shi kuma abin da ke nufi da almasih shine wanda yake zuwa ya share ƙarya bayan annabin mu ya wuce, an zo an ce Allah uku ne. Su da ka zama almasih yana goge duk abin da yake na ƙarya, ya tabbatar da annabtan Annabi Muhammad, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Wannan addu'a ana karanta ta, ana kuma iya karanta ta gaba da ita insha Allah ta'ala. Ina ga lokaci ya ja, ko za a iya ƙara ƙwaya ɗaya sai ya tsaya? Ƙara ƙwaya ɗaya a rama sai mu tsaya.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal.
وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات.
Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat.
اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'athami wal maghram. Ana addu'a da Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ni ina neman tsarin ka daga azaban kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, ina neman tsarin ka daga fitnar masihid dajjal. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat, ina neman tsarin ka daga fitnar rayuwa da mutuwa. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsarin ka min al ma'atham, daga dukkan abun da ake ɗauki zunubi, wal maghram, da abun da yake maghram, wato ayyukanka na ƙwarai za su kare a biyan bashi gobe kiyama.
Shine al-muflis. Atadruna man al-muflis? Al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Aga annabin Allah ya ce sabbai, kun san waye matsiyaci? Shine Magaram nan. Suka ce matsiyaci shine wanda baya da dinare ko azurfa ko baya da kadara. Annabi ya ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci al'ummata, mai ya'ti yawmal qiyama, shi zai zo gobe kiyama, bi salatin da sallah, wa zakatin da zakka, wa hajjin da hajji, wa ya'ti ya zo wa qad daraba hadha, ya daki wane, wa qazafa hadha, ya yi wani kazafi, wa shatama hadha, ya zagi wane, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wane. Sai a riƙa ɗaukan ayyukansa a biya bashi. A gama biyan, ana biyan bashi, jama'ar da ya cuta ba su kare ba, ayyukan alkhairi ya kare, sai a ɗauko zunubansu a dora mar, sai a kora shi wuta. To annabin Allah yana neman tsarin Allah daga wannan. Shine inda zaka yi aikin ƙwarai kuma ya kare a biyan bashi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tsaya tsakiyan babin gobe insha Allah ta'ala. In muna raye gobe sai mu tashi a ciki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq.
Da suka rubuto takardu daban-daban suna ma addu'a na fatan alheri. Daga cikin su akwai wanda ke cewa, malam, Allah ya biya ka da gidan aljanna a bisa da karatun da kake gudanar mana da shi a wannan masallaci.
To addu'o'i na alkhairi Allah ya karɓa mun ni da ku gaba ɗaya, bukatu na alkhairi ya biya. In akwai mai sa don Allah, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani fihi.
Sai akwai masu neman addu'a daban-daban.
Ni da ku duka da masu neman addu'an, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya tare da sauran musulmai gaba ɗaya.
Malam ya ce kamar yadda kai bayani jiya, ka ce kiran sallah za a waiwaye shi ne, sai ce to mai tada iƙama ba shi kuma ya za a yi?
Mai tada iƙama shi ma magana mafi inganci za a iya kwaikwayonsa. Ka duba littafin Tamamul Minna fit Ta'liqi ala Fiqhi Sunna na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ya ce za a kwaikwayi mai tada iƙama kamar yadda ake kwaikwayon mai kiran sallah insha Allah. Wallahu ta'ala alam. Shi mai tada iƙama duk abin da ya faɗa kake faɗa, babu canji, shi daga farko har ƙarshe ɗaya ne. Na'am.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, idan mutum ya manta addu'an fita wato daga gida, sai bayan ya yi nisa can sai ya tuna, zai yi addu'a ne ko kuma ya faɗa kansa?
Eh, in zai yin babu laifi, saboda an riga an karɓi kuskure da mantuwan mu. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah ya ce ka haka an ka tuna sai ka yi kawai, amma sai ya ƙoƙari a ga an nisanci yawan mantuwa din insha Allah. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, akwai addu'a da karanta shi ko idan da yana yi yana cewa ne subhanallahi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, amma ya ji ba a ce wa bihamdihi ba, ina ingancin wa bihamdihi?
Eh, yadda karanta a nan shine abin da ya fi tabbata dai insha Allah ta'ala, sai ka kiyaye shi. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum. Sai ce ma ma'ana wa wafaqahu al-Zahabi?
Imamu Zahabi wa faqahu, wato ya dace da wanda ya faɗi magana. Amma mafi yawan kan ce Zahabi ya dace da shi, shine ya dace da Hakim, sai an kira Hakim sai a kira Zahabi. So sai a ce wa faqahu Zahabi, ai wa faqa Zahabiyu al-Hakima, Zahabi ya dace da Imamu Hakim rahimahullah. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
Sai wannan take cewa ita da al'adar ta kwanaki 5 ne daidai, to amma kasancewa tana fama da wato matsala a wajen haihuwa, sai aka mata allurar family planning, sai ya kasance yanzu al'adar ta yana yayyankewa. Shi ne take tambayar wannan ya za ta yi.
Contraceptives suna da side effect ne da yawa, shi yasa bai dace a riga aiki da su ba sai a wajen da ya zama dole, kaman ya tabbata kina shan wahalan. Akwai wanda ba su shan wahalan, ganin daman su ne ba sa yadda su aihu, ba sa so, suna ga za su tsufa, kuma ko ba su haihu ba za su tsufa. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ya tabbata kina da uzuri da yasa ba laifi ki child spacing a shari'a, bisa ga ko yanayin rashin lafiya, bisa ga bincike na likita masanin addini kuma amintacce, babu laifi a auna jininki a duba mai dace da ke. Saboda mafiya yawa in ba an samu wanda ya san abubuwan sosai ba, zai sa mace ta bleeding wajen neman kiba, kuma sai a samu rama tana bleeding kuma Allah ya kawo cikin. To babu laifi a riƙa aunawa, amma ka'ida duk abin da ya saba al'adar mace son samu ta tabbata akan al'adar da shi fi dacewa. Duba littafin Addima'u Tabi'iyya lin Nisa na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ya ce ka'ida shine ki tabbata kan al'adanki. Abin da ya canja sai dai zama ko rashin lafiya ko shedan ke turo jini dan ya ruda ki. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ta ce shin malam, mace za ta iya rabuwa da mijinta in ya hana ta neman ilimin addini kuma shi ba shi da ilimin da zai karantar da ita?
Za ta iya rabuwa da shi, saboda neman ilimi wajibi ne, zama a jahilci haramun ne, ba a shiga aljanna sai an nemi ilimi. So da haka babu sauƙi a kai. In ya gagara akan neman ilimi ana iya rabuwa aure, wannan ya tabbata kamar yadda Shehu Khalil ya faɗa. Wallahu ta'ala alam.
Sai ke cewa malam, A karatun da ya ji an hana yin sallar nafila bayan sallar, kafin sallar magariba, wato da kuma bayan sallar la'asar. To gashi zai shigo masallaci, an ce ya yi sallah raka'a biyu, yaya zai yi?
Eh, hadisin da ya ce a yi sallah raka'a biyu sunan tahiyatul masjid. In ka shigo da alwala zaka zauna, da sharadin zaka zauna, sai ka yi nafila raka'a biyu gabanin ka zauna. Hadisin yana Bukhari da Muslim, ya ce idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli raka'ataini. Yawwa, ɗaya kenan. Kuma hanawa bayan la'asar ɗin nan zuwa magariban nan ɗin ma ga wanda yake zaune a masallaci, in rana ta faɗi bayan ya tafi masjid zai iya miƙiya ya nafila, saboda hadisin sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, thumma qala fi thalitha liman sha'a. Ku yi gaban nafila gaban magariba, ku yi nafila gaban magariba. Ana uku sai ce ga wanda ya so, karahiyatan ay yattakhidha an-nasu sunnata. Kula ga wannan, koda a wannan hali ya halatta in rana ta faɗi za ka yi, amma shiga masallaci ga duk wanda ya shiga awa 24, matuƙar masallaci ya shiga da alwala, son samu ya yi nafila raka'a biyu a matsayin gaisuwar masallaci. Wannan malamai suka ce amun ne fi kulli waqtin, saboda sallah ne zatu sabab, na da dalili ba lokaci ba. Tunda akwai dalili kuma dalilin ya faru, sai a yi gabanin a zauna. In ba ka son yin nafilan, to ka tsaya, kada ka zauna. In ka tsaya babu damuwa, don an ce kada ka zauna ne sai ka yi, to amma wanda ya tsaya umarnin bai shafe shi ba. Wallahu ta'ala alam. Shikenan ko? Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشائطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don karanta littafi na Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu. Bisa ga horewan Allah tare da amincewansa, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah, ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyar. Jiya mun fara babi na 24, wato addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, addu'a da ake bayan an yi tahiyan ƙarshe gabanin ayi sallama. Tahiyan ƙarshe shine azahar da la'asar da magariba da isha, salloli masu tahiya guda biyu, to ana ke kiran na ƙarshe. Asuba kuma daman na ƙarshen ne kadai. So da haka waɗannan addu'a a asuba ana karanta a tahiyan farkon, ita ce ta ƙarshen. So da haka ana karanta addu'o'i din. Mun karanta addu'o'i guda biyu, hadisi na 55 da hadisi na 56. Gabanin kutsawa zuwa karatu, Ina tunatar da yan uwa akan muhimmancin ko da yaushe kula da tsaftan wajen ibada. Tsaftan ɗaki muhimmi ne, tsaftan tsakar gida muhimmi ne, tsaftan banɗaki muhimmi ne, amma duk muhimmancin su bai kai tsaftan masallaci ba, don daman nan Bahaushe ce ɗakin Allah ne. Duk yadda za ka gyara ɗakinka, ko in gyara ɗakina, ko ya gyara ɗakinsa, bai dace ya zama muna ma kwatanta su da masallaci a wurin gyara ba. Ya fi cancanta a gyara masallaci, musamman a ɓangaren tsafta. Kula, wani lokaci za ka ga an zo karatu, wani zai ga ya zo koya yadda kara a cikin masallaci, wasu sukan iya ma tofar da yawo a cikin masallaci. Wani lokaci irin wahalan da ɗalibai ke sha wajen maintenance na tsaftan wurin nan, ba abin da za mu gaya musu dai musu addu'an alkhairi. Wani lokaci sukan kai awa 2 zuwa 3 ko wani adadi mai kama da haka suna shara, suna mofin masallacin nan saboda tsaftansa. Wanda me dalili? A koda yaushe wajen ibada in yana da tsafta, shi kansa yakan ƙara kwaɗaitar da kai wajen jin daɗin zama a ciki. In kazanta ta yawa aka ce wari kake ji, sai ka ji baka sha'awa. Imamu Malik rahimahullah idan zai je masallaci, hatta kaya mai dauɗa bai zuwa masallaci da shi, sai ya duba wankakkun kaya farare. Me dalili? Ce dan Allah ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Don haka shi kayan ma idan zai saka, bai sa kaya mai dauɗa a jikinsa don ya je ya sallah da shi, sai ya kwabe saka mai kyau saboda wai ya kula da tsaftan wurin. Imam al-Bukhari rahimahullah, an ka duba cikin Hajatuna ila al-Ikhlas na Sheikh Salih al-Munajjid, ya ce ya taba zuwa masallaci, iya zaune gurin mutum haka ya cire gemu ƙwaya ɗaya na gashi yayi susa yayar a masallaci. Imam al-Bukhari sai ransa ya ɓaci rahimahullah. Da mutumin ya fita sai tashi ɗauki wannan gashin ƙwaya ɗaya, sanda ya je waje yadda shi gashi ne ƙwaya ɗaya, amma ba zai iya barin sa a masallaci ba. A yau me za mu faɗa? Ga hadisi ya faɗa cewa albusaq fil masjid khati'a wa kafaratuhu dafnuhu. Ka tofar da yawu ko kaki a masallaci zunubi ne. Haka wajen masallaci, na ga in ana karatu wani lokaci, kamar yau na kula da safe, na ga bawon rake kaca-kaca, na ga kankana kaca-kaca an zubar. Yan Najeriya gida. Shi yasa duk wani ciwo na kazanta an fi zamun sa a Najeriya. A ka'ida idan zan share kiya sai in tara waje da in na gama sai in kulle a leda, sai in je in zubar a wani wuri. Akwai ƙasashen da in ka je ka zubar da rake akan hanya ko ka zubar da wannan, kama ka za ya daure. Ka je Singapore ka ga abin mamaki, ba ƙasar musulmai ba ne. Wannan mu ya fi dace a gamo da ka'ida. Me yiwa ne inda zaka share kyan ƙofar gidan wani mutum ne, saboda duk nan tsuki makwabta na ne. Kuma a ka'ida shine baka bukatan abin da zai cutar da makwabcinka. In ka ga musulmi iya cutar da makwabci, to bai san addini ba ne. Annabi da kansa, tsira da aminci tabbata gare, cewa yayi: wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk wanda makwabcinsa bai aminta daga sharrinsa ba, annabi ya ce wallahi bai da imani. So ala ayi halin, kaga ko fakin zaka yi, kada ka sa ƙofar gidan wani. Rake zaka sha, kada ka zubar ƙofar gidan wani. Ya dace mu tara waje ɗaya mu zubar. A ƙofar masallacin nan hatta kwandon zuba shara akwai. Mutum ya gama sai je ya zuba cikin, ba zai iya kaiwa nesa ya zubar ba. Waɗannan abubuwa na ka'ida mu riƙa kiyaye su, saboda daman gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Masallaci duk musulmi ya dace riƙa jin kaman wajen ibadarsa ne, yana da yancin ya kula da tsaftarsa. Inda ɗakin wanne sai ɗauka nasa shi kadai ne, amma masallaci kowane musulmi ya dace riƙa filin a zuciyarsa cewa wannan ɗakin Allah ne, wajen ibada ne, nima ana buƙata ta da ba da gudumawa wajen kula da tsaftansa da ingancinsa. Haka ya dace kowane musulmi ya ji a zuciyarsa. Allah shi samu wanye lafiya. Don haka sai a ƙara kula da waɗannan ababe insha Allah ta'ala. Addu'a ba'da tashahhud al-akhir qabla salam, darasi na biyar yau insha Allah. Yin addu'a bayan tahiya na ƙarshe gabanin ayi sallama. A rama za mu tashi akan hadisi na 57 a cikin addu'o'i da ake karanta bayan an yi tahiya, an yi salatin annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, sai a karanta wannan. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce salatin annabi wani ɓangaren tahiya ne shi kansa, an ana karatu a cikin tahiya. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله.
Amin.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
وإني ظلمت نفسي ظلما كثيرا.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
فاغفر لي مغفرة من عندك.
Faghfir li maghfiratan min indik.
وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan hadisi Imam Bukhari, Allah ya gafarta masa, ya kawo juzi na 8, hadisi na 168. Imam Muslim, Allah ya ji kansa, ya kawo juzi na 4, hadisi na 2078 insha Allah. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tambayi Annabi, tsira da aminci sabbata gare shi, allimni du'a an ad'u bihi fi salati. Annabi, koya min addu'a da zan riƙa mika kokon bara ina roƙon Allah biyan bukatuna a duniyance da a lahirance. Sai Annabi ba shi wannan addu'a a matsayin ya riƙa karanta ta a bayan yayi tahiya, yayi salati, ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu wanda muka ambata jiya, hada fitnar Dajjal, sai ya karanta wannan: Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, zalamtu nafsi zulman kafira, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai Allah. Faghfir li, ka gafarta mun, magfiratan, gafara, min indika, daga gare ka, warhamni, kamar rahama, innaka, lalle kai, anta, kai, algafuru, mai gafara ne, arrahim, mai jinƙai ne. Annabi Abubakar Siddiq radiyallahu da matsayinsa yake cewa a bashi addu'a da zai riƙa addu'a da ita. Annabi bashi wannan, ka riƙa cewa lalle kai mai zunubi ne, bayan nan kana neman gafara Allah. Me dalili? Saboda kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mafi dukkanin masu kuskure ne, Annabi ya ce mafi alkhairi su ne masu tuba. In dai Abubakar Siddiq da ke da certificate ɗin aljanna zai riƙa itirafin iya da kuskure, fa anta wa ana aula bi zalika minhu. Mu muka fi cancanta mu ɗauka mu masu kurakure ne fiye da shi. Da haka wannan addu'a na iya karanta ta. Suna da yawa addu'o'i, in duka ba za su yi ba sai ka ɗauki wasu muhimmai ka haddace ka daga karantawa insha Allah ta'ala. Na'am.
اللهم اغفر لي ما قدمت.
Allahumma ighfir li ma qaddamtu.
وما أخرت.
Wa ma akhartu.
وما أسررت.
Wa ma asrartu.
وما أعلنت.
Wa ma a'lantu.
وما أسرفت.
Wa ma asraftu.
وما أنت أعلم به مني.
Wa ma anta a'lamu bihi minni.
أنت المقدم.
Anta al-muqaddim.
وأنت المؤخر.
Wa anta al-mu'akhir.
لا إله إلا أنت.
La ilaha illa ant. Hadithi na 57 da 8 a cikin babin addu'o'i da ake bayan tahiya. Wannan hadithi Imam Muslim, Allah ya gafarta masa, ya ka a juzu'in farko, hadithin 534, cewa za ka yi cewa Allahumma ghafir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min abin da na riga na gabatar na kurakure, wa ma akhartu, da kuma abin da na jinkirta na da'a da ya dace a maka na biyayya ban samu ikon yi ba. Na farkon kurakure ne, na biyu kuma ta'a ne. Ka'idan fasaran kenan. Ba wai wa ma akhartu abin da na jinkirta na zunubai ba, a'a, abin da na jinkirta na biyayya ban samu ikon yin biyayya lokacin da ya dace ba. Wa ma asrartu, da abin da yake na zunubi na yi na ɓoye shi ba wanda ya sani, Allah sai kai. Wa ma a'lantu, da abin da yake na zunubi na bayyana shi. Wa ma asraftu, da kuma zunuban da na yi wanda in wuce gona da iyaka da iri da fartanya. Wama anta a'lamu bihi minni, da kuma abin da kai ka san na yi na kuskure ni ban sani ba. Antal muqaddim, ya Allah kai ne mai gabatarwa, wa antal mu'akhir, kuma kai ne mai jinkirtarwa. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai. Wannan addu'a babu zunubin da dan adam zai nemi Allah ya gafarta masa wanda bai ciki. Annabi ya ce idan bawa kullum ya addu'a ya ce Allah ya fi mun zunubi, sai Allah ya ce alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bis sayyi'at. Ya ce na gode, bi ma'ana bawa na ya sani cewa iya da mahaliccin da ke gafarta zunubai, kuma in ba bai gafarta ba gobe kiyama zai kawo mutum da shi. Wannan sai Allah ya ce na yafe masa. Saboda ka amince da kayi zunubi har ka roki Allah ka kaskantar da kai ka amince kayi, to wannan yafi komai saukin samun gafara a wurin Allah. Ba zunubi mai zafi kaman kayi wa Allah zunubi baka amince kayi ba, amma in ka amince kayi to Allah yana yafe maka cikin sauƙi insha Allah ta'ala. Na'am.
اللهم أعني على ذكرك.
Allahumma a'inni ala dhikrik.
وشكرك.
Wa shukrik.
وحسن عبادتك.
Wa husni
عبادتك.
Wannan hadisi riwaya na Imamu Abu Dawud ne da Imamu Nasa'i rahimahullah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin ta hakikin Abu Dawud ya inganta hadisi dan a juzu'i na farko hadisin 284.
Sahabi Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka koya min addu'a. A wani kauli kuma annabin kawai ne ya karantar da shi da ya ce, ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka fillah. Ya Mu'adh, ni ina son ka don Allah. Sai annabi ya ce, la tada'anna dubura kulli salatin maktuba an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Annabi ya ce, ina ma ka shaidi, wallahi kada ka kuskura kai wata sallan farilla a ƙarshen ta baka yi addu'a da wannan addu'a ba, kar ka kuskura. Ya kawo lata da anna, ga lamul qasam, ga nunu tauhid, kar ka kuskura, ga qasami ga taukidi, kar ka kuskura kai sallah ba kai wannan addu'a ba. Ka ce, Allahumma ya Allah, a inni, ka taimake ni, ala zikirika, akan ambatonka, wa shukurika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kuma kyakkyawar ibada gare ka. An fara kiran zikiri tukunna aka kira godiya, aka kira kuma ibada mai kyau. Malamai suka ce mai dalili? Saboda duk wanda bai ambaci Allah baya iya godewa Allah. Duk wanda bai azkar baya godiyan Allah. Shi yasa duk inda Allah zai kira godiya sai ya fara kiran ambatonsa in zai hada su. Misali, fadhkuruni azkurkum, sai ya ce washkuruli wala takfurun. Kaga san da ya ce ku ambace ni sai in ambace ku, to in ka ambace Allah zaka gode masa. Amma wanda bai azkar, bai ambaton Allah dare da rana, baya samun ikon godewa Allah. Shi yasa aka ce ala zikirika, in ka ambaci Allah to godiyan Allah mai yiwa ne. In ka gode wa Allah to yin ibada mai kyau mai yiwa ne, saboda ka amince duk abin da kai baka biya ribar gatan da Allah ya maka ba. Duk abin da za ka yi a rayuwa na ibada kana yi ne kawai, ko ina yi ne a matsayin Allah karɓi ba don halin mu ba, amma ba ma iya biyan Allah nau'in ibada da yake buƙata ba. Mafhum? Tayyib. Na'am, sai kuma addu'a na 60 insha Allah da ake daga cikin addu'o'in bayan tahiya. Na'am.
اللهم إني أعوذ بك من البخل.
Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli.
وأعوذ بك من الجبن.
Wa a'udhu bika min al-jubni.
وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر.
Wa a'udhu bika min an arudda ila ardhil umr.
وأعوذ بك من فتنة الدنيا وعذاب القبر.
Wa a'udhu bika min fitnati dunya wa azabil qabr. Wannan hadisi riwaya ne na Imam Bukhari tare da sharhan Fathul Bari, ya zo a juz'i na 6, hadisi na 35. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ka ce, Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman tsarinka, minal bukhli, daga rowa. Rowa sharri ne mai matuƙar muni. Duk mutumin da yake da rowa to dole zai bakin jini. Duk mutumin da ke da kyauta yana farin jini. Duk mutumin da yake rowa Allah baya son sa. Duk mutumin da ke kyauta Allah yana son sa. Duk mutumin da yake da rowa yana gayyato mar fushin Allah. Mutumin da ke kyauta kuma Allah yana yadda da shi. A rayuwa gaba ɗaya babu abin da za ka yi wa al'umma ka amfanar da ita kamar ya zama baka da rowa. Na farko, a dukiyarka baka da rowa. Na biyu, a iliminka baka da rowa. Na uku, a lokacinka baka da rowa ga duk abin da ake buƙata, matuƙar ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da iyalanka ba, ba zai cutar da addininka ba, to kada ka zama mai rowa a cikinsa. Me ka'ida? Saboda idan kana da in kana rowa to dukiya ma albarkata tauyewa Allah yake, amma in kana kyautatawa kuma karuwa take yi. Shi yasa duk wanda yake marowaci za ka ga dukiyarsa ba ta ci gaba, shi saboda shi kansa baya more ta. Amma duk wanda zai kyautata sai ga albarka kullum karuwa take yi, har ma sai ka riƙa tsammanin yana da abin da bayi da shi. Me dalili? Saboda kashewansa na da yawa. Annabin Allah yake cewa babu wani wuni da zai faru illa wa malakani yanzilan, face mala'iku biyu sun sauko suna ce, Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Ya Allah, duk mai ciyarwa Allah ka kara ma dukiya. Idan ka ciyar da ₦100 fi sabilillahi to za ka ga dukiyar ka karuwa za ta yi ba iyaka. Amma wanda ya damƙe kuma albarkar dukiyar Allah yake gogewa. Sai su ce, ya Allah, mai ciyarwa ka kara masa, wanda kuma yake da rowa Allah ka goge albarkar dukiyar ka sa ta lalace. Wannan zai sa wanda ya koyo rowa bai iya wasu zai wahala ga yi wa kansa ma, kansa ma zai iya mugunta. Shine wa mai yuka shuha nafsihi, shine ashuhu kenan. In kai rowan, kai rowa, tun kana yi wannan ne sai ka fara yi wa na kusa da kai. Iyayenka sai rowar ta shafe su, iyalanka ya shafe su, baffaninka, kawunanka. Daga wannan ya faru to gaba sai ka fara yi wa kanka rowa. Ka je a rubuta magani, ga kuɗin maganin ba za ka iya siya ba, kuma wa kanka ne, kuma kana kwance da takardar maganin da kuɗin sai ka mutu. Mutane da yawa suna wannan, mutum ya mutu bai nemi maganin ba, ga kuɗin kuma ba zai iya ciyarwa ba. Ka'ida mu zo masu taimako. In kyauta aka baka, Wani ya baka ₦1,000, a matsayinka na musulmi abin da ya dace ka yi, sai ka tuna, to ai wani iya buƙata, eh, bari in bashi 500, ni bari riƙe 500. Duk abin da Allah ya baka na alkhairi ko na kyauta, kyautata wani a cikinsa, sai Allah ya ƙara albarka a dukiya. Amma lokacin da wani ya ce ma ga 1,000 fi sabilillah, sai ya karɓa, sai ka riƙe kai ɗaya, to zai wahala gobe Allah ya kawo mai taimakon ka, saboda kai baka taimaki wani ba. So ka'ida, idan kana da rowa hatsari ne. Shi yasa manzon Allah a sallah fa yake sai ya nemi tsarin Allah daga rowa. Duk abin da kake a rayuwa, in ka zo marowaci, Allah ya cire shi. Amma duk abin ya mutu bai nemi maganin ba, ga kuɗin kuma ba zai iya ciyarwa ba. Ka'ida, mu zo masu taimako. In kyauta aka baka, wani ya baka ₦1,000, a matsayinka na musulmi abin da ya dace ka yi, sai ka tuna, to ai wani iya buƙata, eh, bari in bashi 500, ni bari riƙe 500. Duk abin da Allah ya baka na alkhairi ko na kyauta, kyautata wani a cikinsa, sai Allah ya ƙara albarka a dukiya. Amma lokacin da wani ya ce ma ga 1,000 fi sabilillah, sai ya karɓa, sai ka riƙe kai ɗaya, to zai wahala gobe Allah ya kawo mai taimakon ka, saboda kai baka taimaki wani ba. So ka'ida, idan kana da rowa hatsari ne. Shi yasa manzon Allah a sallah fa yake sai ya nemi tsarin Allah daga rowa. Duk abin da kake a rayuwa, in ka zo marowaci, to albarkarsa sai Allah ya cire shi. Amma duk abin da zaka yi, zaka kyauta, sai ga Allah ya ƙara albarkarsa. So da aka ciyarwa iya da muhimmanci na dukiya, rowa kuma sharri ne. Annabi iya neman tsarin Allah daga rowa. Wa a'udhu bika min aljubun, kuma ina neman tsarin Allah daga aljubun. Ma ma'ana aljubun? Shine tsoro. Tsoro inda bai dace a ji tsoro ba, kamar tsoron abokin gaba makaskanci, ka zama kana jin tsoronsa, to wannan abu ne da ke sa Allah ya fushi da kai a gin. Dukkan nau'in tsoro babu alkhairi a cikinsa. Wa a'udhu bika min an arudda ila arzalil umur, kuma ina neman tsarin Allah kada ka maida ni ila zuwa ga arzalil umuri, wato in koma farkon rayuwata, wato mafi kaskancin matsayin rayuwa. Allah ka sa kada in koma wurin. Abin da ake nufi da mafi kaskancin matsayin rayuwa shine abin da kai a yarinta ka da aka maimaita bayan ka girma, ka manyanta shekara 40, 50, 60, 70, 80, 90, sai ka da abin da kai a shekara 2 ko 3 kana yaro su zaka maimaita. Saboda tsufa na sa tsofi da ba su san addini ba kuma su koma kamar yara ƙanana. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce duk wanda ya san shari'a, ya san Qur'ani, duk wanda ya haddace Qur'ani, Abdullahi ibn Abbas ya ce Allah bai mai da shi irin wannan matsayin. Ka kula, duk mahaddacin Qur'ani za ka ga ko ya tsufa, za ka ga da basirarsa da dabararsa, kuma za ka ga da hankalinsa. Amma in ka samu zabgegen jahili da kwata-kwata babu ilimi, in ya tsufa yadda ka san tsohuwar roka haka yake. Duk abin da aka yi baya jin gyara. So wannan sharri ne, shine arzalul umur, wato abin da kai a yarinta ka da aka aikata shi. Qur'ani ya ba mu labari akai ko cikin suratul Hajj: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Akwai da ake mai da shi abun da ya yarinta sai ya maimaita. Idan Allah ya jarrabe ka, mahaifinka bai yi karatu ba ko kakanka ya tsufa, iyaka ka ce kula da shi, ka shiga uku. In aka dafa abinci a gidanka aka kawo da zafi, in ya taba ya ji zafi ya fashe da kuka, a ce me yasa? Ya ce ana so ne ya ci ya mutu aka bashi mai zafi. In aka yi jinkiri ya sanyi a kawo, idan ya gani ya yi kuka, a yi magana ya ce gidan ɗansa ko jikansa ba a bashi abinci sai ya yi sanyi. In ka zo gaishe shi da asusu ba, ya ce ka dame shi, ba ka da ladabi, mutum yana bacci ka zo ka hana shi bacci. In ka yi jinkiri ya farka ko baka zo bai ce baka da kunya, baka da biyayya, ka bashi ya farka tun ba gaishe shi ba sai da rana. Duk abin da ka yi baka da hutu. Wani haka ya ɗauki kakansa da ya manyanta ya kai shi aikin hajji, tun daga ce ke masa addu'a, shi yana dawafi yana masa addu'a Allah ya maganin, sai ce mugunta ne. Wai mugunta jikan ya masa da ya kai shi aikin hajji. Jahilci yasa haka. Wallahi alazim, ko a nan gada akwai wanda last year aikin hajji ya faɗa haka, wani matashi da ba zan kira sunan ba. To irin dai waɗanda ba su da karatu ne haka, kuma ba sa shiga harkan addini ko kaɗan, kawai dai haka a tsuntuwa ya samu abin ya tafi, ya yi banga siyasa ya samu, shi kenan dalili. So amma ba maganan addini a ciki. Da ya je da ya ɗanɗana ya ce su wane, ya zabga zage, ce za mu yi maganin su. Aka ce yaya? Ya ce wannan wahalan ba su gaya mana ba su kai mugunta ka turo mu. Ya ce wallahi za mu rama. Ya ce wallahi duk wanda bai bashi shawari kada ya zo, bai bari ya zo. In ya taba zuwa, ya ce in ya koma wallahi gaba yanzu aka fara da shi. Wani kuma iya nan ido rufe, kai ido a buɗe ma yana nema bai samu ba. Shi kuma yana tunanin wai zai rama. Duk wanda bai gaya masa sirrin abin bai bari ya zo, ya ce zai rama.
Ya tuna wani abokinsa ya ce Allah ya sa mu dace shekara mai zuwa tsautsayi ya faru ya tafi. Allah ya sa a bashi ya tafi ya ji jiki. Ya ce yadda wanda yake kenan. To kai kana ga mai maka addu'a ka je ai ya taimake ka ne. Shi kuma yana ga mugunta ne iyaka. Na ce masa wani Allah ya kawo ka ne, sai ya ce Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, wannan ɗin da Allah ya karɓa. To jama'a, duk inda mutum ya manyanta iyakan shekaru ya zama bayi da karatu, to tsufansa akwai abin tausayi. Haka kawai zai kwabe tsiraicinsa a gaban jama'a, sai ya zo nan gefen masallacin sai ya ɗauka kawai gefe ne, sai ya kwabe al'aura ya fitsari, bai tunanin ma yaushe ne ne yanzu. Amma duk wanda ya haddace Qur'ani, ka gama tunanin ka ga tsofin da suke da haddan Qur'ani, wa kaga yayi haka? Shi yasa in kana so ka yi tsufa, in Allah baka tsawon rayuwa, to daga cikin fa'ida akwai haddace Qur'ani. In ka haddace to tsufan ka insha Allah ba matsala. Amma in ka zauna haka da ƙiƙam, to in ka tsufa da kasan tsohon rodu masa ka zaka zama ko yaushe matsala ne kai. Wa a'udhu bika, ina neman tsarin ka, min fitnatid duniya, daga fitnar duniya, wa azabil kabar, da kuma azaban kabari. Ya Allah, ina neman tsarin ka daga waɗannan gaba ɗayan su. Na'am.
اللهم إني أسألك الجنة.
Allahumma inni as'aluka aljanna.
وأعوذ بك من النار.
Wa a'udhu bika minan nar. Wannan hadithi na 61 hadithi ne da Imamu Abu Dawud ya kawo, haka Imam Ibnu Majah, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin taqiqin Ibnu Majah, juz'i na 2, hadithin 328. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi bayan yayi tahiyya yayi salati yakan ce Allahumma inni a'udhu bika minal janna, ya Allah ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar. Allahumma inni as'aluka aljanna, afwan, a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Allahumma inni as'aluka aljannata, ya Allah ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, ya Allah ni ina roƙonka aljanna kuma ina neman tsarinka daga wuta. Fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi yana karanta wannan addu'a. Neman tsarin Allah daga wuta da roƙon aljanna siffar jama'ar da Allah zai musu rahama ne. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjada wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kana garama. Ka roki Allah ya kare ka daga wuta siffar mai imani ne. Me dalili? Qur'ani ya bayyana. Kuma fiyayyen halitta ka san dai bayi da alaka da wuta kwata kwata gobe kiyama. Wa ma'a zalika mika kokon bara ya ce Allah ya kare shi. Kuma kai ka san babu kokonto duk annabi manzo daga cikin manzannin Allah dan aljanna ne. Wa ma'a zalika mika kokon bara zuwa ga Allah yana roƙon aljanna din. Allah ya mana baiwa da aljanna ya kare mu daga wuta, ni da ku gaba ɗaya da duk wani musulmi gaba ɗaya. Sai addu'a hadisi na 62 insha Allah.
اللهم بعلمك الغيب.
Allahumma bi ilmika al-ghaib.
وقدرتك على الخلق.
Wa qudratika ala al-khalq.
أحيني ما علمت الحياة خيرا لي.
Ahyini ma alimta al-hayata khayran li.
وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي.
Wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li.
اللهم إني أسألك خشيتك.
Allahumma inni as'aluka khashyatak.
في الغيب والشهادة.
Fil ghaibi wash-shahada.
وأسألك كلمة الحق.
Wa as'aluka kalimatal haqq.
في الرضا والغضب.
Fi ar-ridha wal ghadab.
وأسألك القصد في الغنى والفقر.
Wa as'aluka al-qasda fil ghina wal faqr.
وأسألك نعيما لا ينفد.
Wa as'aluka na'iman la yanfadu.
وأسألك قرة عين لا تنقطع.
Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati.
وأسألك الرضا بعد القضاء.
Wa as'aluka ar-ridha ba'da al-qada.
وأسألك برد العيش بعد الموت.
Wa as'aluka barda al-'aysh ba'da al-maut.
وأسألك لذة النظر إلى وجهك.
Wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhik.
والشوق إلى لقائك.
والشوق إلى لقائك.
في غير ضراء مضرة.
في غير ضراء مضرة.
ولا فتنة مضلة.
ولا فتنة مضلة.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
واجعلنا هداة مهتدين.
وجعلنا هداة مهتدين. Addu'a ta gaba wacce take mai tsawo shine Allahumma bi ilmikal gaibi, ya Allah da iliminka na sanin abin da ya faku, wa qudratika, da kuma ikonka, alal khalqi, akan halittu gaba ɗaya, ahyini, ka rayar da ni, ma alimtal hayata khairan li, matuƙar rayuwan gare ka alkhairi ne gare ni, wa tawaffani, ka ɗauki rayuwata, idza alimtal wafata khairan li, matuƙar ɗaukar rayuwata alkhairi ne gare ka. Ashe musulmi bai roƙon Allah mutuwa saboda jinya ko kuncin rayuwa, sai dai roƙi Allah alkhairi. Allahumma inni as'aluka khashyataka, ya Allah ni ina roƙonka khashyataka, tsoronka, fil ghaibi, a ɓoye, wa shahada, da a bayyane. Yadda zan bayyana tsoronka haka kuma a zuciyata yake. Wa as'aluka kalimatal haqqi, kuma kamun baiwa da faɗan kalmar gaskiya, fir rida, a cikin wanda nake son sa, wal ghadab, da wanda nake fushi da shi. Kamun baiwa da duk wanda zan yi magana a kansa na yi adalci, kada son sa ya sa na kare ƙarya, kuma kada ƙin sa ya sa na kuma faɗi abin da ba haka ba ne. Wa as'aluka alqasda fil ghina wal faqr, ina roƙonka kaman baiwa da kyakkyawan manufa, fil ghina, a cikin wadata, wal faqr, da kuma cikin halin talauci. A lokacin da nake da wadata ko
العيش بعد الموت.
Wa as'aluka bardal aishi ba'da al maut.
وأسألك لذة النظر إلى وجهك.
Wa as'aluka ladhata an-nazari ila wajhik.
والشوق إلى لقائك.
والشوق إلى لقائك.
في غير ضراء مضرة.
في غير ضراء مضرة.
ولا فتنة مضلة.
ولا فتنة مضلة.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
اللهم زينا بزينة الإيمان.
واجعلنا هداة مهتدين.
وجعلنا هداة مهتدين. Addu'a ta gaba wacce take mai tsawo shine Allahumma bi ilmikal gaibi, ya Allah da iliminka na sanin abin da ya faku, wa qudratika, da kuma ikonka, alal khalqi, akan halittu gaba ɗaya, ahyini, ka rayar da ni, ma alimtal hayata khairan li, matuƙar rayuwan gare ka alkhairi ne gare ni, wa tawaffani, ka ɗauki rayuwata, idza alimtal wafata khairan li, matuƙar ɗaukar rayuwata alkhairi ne gare ka. Ashe musulmi bai roƙon Allah mutuwa saboda jinya ko kuncin rayuwa, sai dai roƙi Allah alkhairi. Allahumma inni as'aluka khashyataka, ya Allah ni ina roƙonka khashyataka, tsoronka, fil ghaibi, a ɓoye, wa shahada, da a bayyane. Yadda zan bayyana tsoronka haka kuma a zuciyata yake. Wa as'aluka kalimatal haqqi, kuma kamun baiwa da faɗan kalmar gaskiya, fir rida, a cikin wanda nake son sa, wal ghadab, da wanda nake fushi da shi. Kamun baiwa da duk wanda zan yi magana a kansa na yi adalci, kada son sa ya sa na kare ƙarya, kuma kada ƙin sa ya sa na kuma faɗi abin da ba haka ba ne. Wa as'aluka alqasda fil ghina wal faqr, ina roƙonka kaman baiwa da kyakkyawan manufa, fil ghina, a cikin wadata, wal faqr, da kuma cikin halin talauci. A lokacin da nake da wadata ko in cikin talauci, ka sa manufata mai kyau kada ta canja. Wa as'aluka na'iman la yanfadu, ina roƙonka ni'imar da ba ta gushewa. Wa as'aluka qurrata ainin la tanqati, ina roƙonka kaman baiwa da qurrata ayn a ayunin, wato qurrata ainin, wato farin jini da karbuwa wanda la tanqati, baya yankewa. Siffar bayin da Allah zai musu rahama ne ai, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa as'aluka bardal aishi, ya Allah ina roƙonka sanyin rayuwa, ba'dal maut, bayan mutuwa. Sanyin rayuwa malamai suka ce ni'ima, ina roƙonka ni'ima a kabari bayan na mutu. Wa as'aluka ladhatan nazar ila wajhik, ina roƙonka daɗin kallo zuwa ga fiskarka gobe kiyama. Kamun baiwa da kallo zuwa gare ka, saboda masu imani za su ga Allah. Satarawna rabbakum yawmal qiyama kama tarawna al-qamara fi sama la tudammuna fi ru'yatihi. Mafhum? Wa shauqa ila liqa'ika, kuma ina roƙon ka sa mun shauki, kwaɗayi, ila liqa'ika, wajen gamuwa da kai, fi ghairi darra mudirra, A cikin rashin cutarwa da ke cutarwa, wala fitnatin, haka kuma a cikin rashin fitina, mudilla, da ke batar da mutum. Allahumma zayyinna bi zinatil iman, ya Allah ka mana ado da adon imani. Waj'alna, ka sanya mu, hudatan, shiryayyu, muhtadin, wato hudatan, shiryayyu, muhtadina, masu shiryarwa. Wannan hadisi Imamun Nisa'i rahimahullah kaka Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Sheikh Muhammad Nasir ya inganta cikin Sahihun Nisa'i juz'i na farko, hadisin 281 insha Allah ta'ala. Addu'an na da tsawo amma tana da fa'ida sosai ga ɗaliban ilimi, iya da kiyaye ƙoƙari a haddace da karanta bayan tahiyya din insha Allah. Na'am.
اللهم إني أسألك يا الله.
Allahumma inni as'aluka ya Allah.
بأنك الواحد الأحد الصمد.
بأنك الواحد الأحد الصمد.
الذي لم يلد ولم يولد.
الذي لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
أن تغفر لي ذنوبي.
أن تغفر، أن تغفر.
أن تغفر لي ذنوبي.
أن تغفر لي ذنوبي.
إنك أنت الغفور الرحيم.
إنك أنت الغفور الرحيم. Wannan hadisi Imamun Nisa'i rahimahullah ka Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin tahqiqin da ya wasa ya inganta hadisi juz'i na farko, hadisin 280. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da wannan addu'a. Asalinta wani mutum ne ya ji Annabi, ya ji shi yayi sallah, sai ya karanta wannan addu'a din. Da ya riski kalmomin sai ya ce lalle wannan bawan Allah ya roki Allah da wasu kalmomi da matuƙar an roƙe shi da shi zai amsa, matuƙar an buƙata zai bayar, matuƙar an nemi kariya zai kare. Wani addu'a ya ce wannan? In dai kai ta ce waɗannan sunayen Allah aka roƙi Allah da shi babu wasa, daga an yi sai Allah ya amsa. Sai mutum ya ce Allahumma ya Allah, inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, ya Allah, ya Allah, bi annaka alwahidul ahad, da cewa kai wahid ne ɗaya, al-ahad ɗaya tol, as-samad wanda ake nufansa da buƙata, bai ci bai sha kuma baya rama kuma bai bukatan cin bai bukatan sha kuma babu kowa sama da shi. Alladhi wanda lam yalid bai haifu ba, wa lam yulad ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba mutum ɗaya da ya zama katanga gare shi. Duk abin da Allah zai baya tsoron kowa. Anta gafira li dhunubi, ka gafarta min zunubaina, innaka lalle kai anta Allah al-gafuru mai gafara ne, ar-rahim mai jinƙai ne. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد.
اللهم إني أسألك بأن لك الحمد.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
وحدك لا شريك لك.
وحدك لا شريك لك.
المنان.
المنان.
يا بديع السماوات والأرض.
يا بديع السماوات والأرض.
يا ذا الجلال والإكرام.
يا ذا الجلال والإكرام.
يا حي يا قيوم.
يا حي يا قيوم.
إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih na Ibnu Majah, juz'i na 2, hadisin 329. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da wannan addu'a. Allahumma ya Allah, inni as'aluka, lalle ni ina roƙonka, bi anna lakal hamdu, cewa lalle godiya naka ne, la ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai kai, wahadaka, kai kadai, la sharika laka, baka da abokin tarayya, almannanu, kai kake sa a ji daɗi, duk abin da aka samu na jin daɗi a duniya ko a lahira kai kake bayarwa. Ya badi as-samawati wal ard, ya kai wanda ka kirkiri halittan sammai da kasai ba tare da ka kwaikwaya a wurin kokowa ba. Ya zal jalali, ya ma'aboci ɗaukaka, wal ikram da alfarma. Alfarma shine alheri kenan, ma'aboci ɗaukaka da alheri. Ya hayyu, ya rayayye, ya qayyum, kuma tsayayye, rayuwar da ba mutuwa a cikinta. Inni as'aluka aljannata, lalle ni ina roƙonka aljanna, wa a'udhu bika minan nar, kuma ina neman tsarinka daga wuta. Ni da ku Allah ya kare mu daga wuta gaba ɗaya. Na'am.
اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله.
Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah.
لا إله إلا أنت.
La ilaha Illa ant.
الأحد الصمد.
Al-ahadu samad.
الذي لم يلد ولم يولد.
Alladhi lam yalid wa lam yulad.
ولم يكن له كفوا أحد.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud da Imam Tirmizi da Imam Ibnu Majah da Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya gafarta musu, sun kawo. Hadisin ya inganta cikin Sahihu Tirmizi, jizi na 3, hadisin 163, insha Allah ta'ala. Da wannan da hadisin baya, wasu malamai sun ɗauka hadisi ɗaya ne, kissa su ɗaya ne, kawai hanyoyi ne yake iya sabawa. Don haka da wanda ta rigaya da wannan, in ka haddace ƙwaya ɗaya, insha Allah ta'ala tana iya wadatarwa. Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, lalle ni ina roƙonka, bi anni, da cewa lalle ni, ashhadu, na shaida, annaka, lalle kai, anta, kai din, Allahu Allah, la ilaha illa anta, babu abun bautawa sai kai, al-ahad, wanda yake shi kadai, as-samad, wanda kuma ake nufi da buƙata, allazi, wanda, lam yalid, bai haifu ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu ɗaya da ya zama katanga gare shi. Wannan su ne addu'o'i da mutum zai riƙa karanta bayan ya yi tahiya, ya yi salatin Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, a tahiyar ƙarshe a azahar, la'asar, magariba, isha da kuma ta asuba ƙwaya ɗaya, ya karanta ko duka ya karanta, bai yi laifi ba. In ko ya gagare, ya zaɓi wasu daga cikin muhimmai ya haddace. Amma duk yadda mutum zai yi, kada ya manta da guda biyu ko uku na farko da muka karanta da kuma biyu na ƙarshen nan, ko kuma ɗaya na ƙarshe, ukun farko da ɗaya na ƙarshe, da kuma na Mu'adh bin Jabal, zan ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, da kuma Allahumma inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Duk ƙarancin haddacewa, mu haddace wannan biyun da na faɗa da ɗayan ƙarshe da ukun farko. Dukkan ƙarancin abin da za mu haddace insha Allah. In za mu yi duka kuma, wannan shi ya fi dacewa. Na'am.
الأذكار بعد السلام من الصلاة.
Babi na 50 na 65, al-azkar ba'da salami min as-salah, addu'o'i da ake yi, zikirori da ake yi ingantattu, ba'da salam, bayan an yi sallama, min salati, daga sallah. Ga duk wanda ya sallama daga sallah, ana buƙata ya karanta wannan. Na'am.
أستغفر الله.
Astaghfirullah.
أستغفر الله.
Astaghfirullah.
أستغفر الله.
Astaghfirullah.
اللهم أنت السلام.
Allahumma anta salam.
ومنك السلام.
Wa minka salam.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Wannan hadisi na Muslim ne, Allah ya gafarta masa, juz'in farko, hadisi na 414. Fiyayyen halitta yana sallama a sallah: "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum." Ɗaya daga cikin salamomi da muka bayyana cewa sun inganta daga bakinsa. Sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sheikh Muhammad bin Ismail As-San'ani rahmatullahi alaihi ya ce me hikimar da yasa yana idar da sallah kuma ya fara da istighfari? Ya ce dalili shine nuna maka tawadi wa kaskantar da kai. Duk yadda ka kera sallah, ka kyautata ta, me yiwa a samu nakasu a ciki, a samu kasawa. Dalilin wannan kasan, kana sallama sai ka fara istighfari. In akwai kasawa a ciki, to Allah ya karɓi wannan sallan ba dan halinka ba. Don haka sai ka ce, sai ka fara da istighfari. Idan da sallah sai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah kafa uku. Sai ce Allahumma, ya Allah, anta salam, kai ne aminci, wa minka salam, daga gare ka ake samun aminci, tabarakta ya zal jalali wal ikram, albarkuna da yawa tare da kai ya Allah ma'abocin ɗaukaka da alfarma. Wannan ita ce addu'a da yake karanta a yaushe ya sallama. Abin da ke fara fita a bakinsa shine astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Akwai wurare guda biyu da sun tabbata a sunna ana iya yin addu'a ta biyan buƙata a sallah. Na farko cikin sujada, na biyu bayan tahiyan ƙarshe. Idan kai tahiya, kai salatin Annabi, kai waɗannan addu'o'i gabanin kai sallama, ya halatta ka tuna bukatunka na duniya da lahira, sai ka miƙa kokon bara zuwa ga Allah. Waɗannan wurare biyu ana yin addu'a a cikin sallah gabanin a fita cikin, insha Allah ta'ala. Na'am.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
وحده لا شريك له.
Wahdahu la sharika lah.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
اللهم لا مانع لما أعطيت.
Allahumma la mani'a lima a'tait.
ولا معطي لما منعت.
Wala mu'tiya lima mana'at.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Yana karanta wannan addu'a, riwaya ne na Bukhari da Muslim, Allah ya ji kansu. Imamul Bukhari ya kawo a juzu'i na farko hadisin 255, Muslim a juzu'in farko hadisin 414. Sai ya ce: La ilaha illallah, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, godiya nasa ne da yabo, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne. Allahumma la mani lima atait, ya Allah, ba wanda zai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, wadatan mai wadata bai amfanar da shi gaba gare ka gobe kiyama. Wannan addu'a na daga cikin falalanta, wanda ya karanta yana mai imani da ita, da khalal janna, zai shiga aljanna bayan mutuwa. Matukar iya mai imani da abin da ya fara, zai shiga aljanna. So da haka daga cikin muhimman addu'o'i iyaka kuwa. Na'am, sai kuma addu'a hadithi na 68 a cikin babin addu'o'i bayan an yi sallama daga sallah. Na'am.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
وحده لا شريك له.
Wahdahu la sharika lah.
له الملك وله الحمد.
Lahul mulku wa lahul hamdu.
وهو على كل شيء قدير.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
La hawla wa la quwwata illa billah.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah.
ولا نعبد إلا إياه.
ولا نعبد إلا إياه.
له النعمة وله الفضل.
له النعمة وله الفضل.
وله الثناء الحسن.
وله الثناء الحسن.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Fiyayyen halitta yakan ce: La ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika la, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai shi mai iko ne. La hawla, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah. La ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai shi, wala na'budu illa iyya, ba wanda muke bauta sai shi, lahun ni'ima, ni'ima nasa ne, wa lahul fadl, falla nasa ne, wa lahu sana'ul hasan, yabo mai kyau nasa ne. La ilaha illallah, bai da abokin tarayya.